بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, ina roƙon Allah subhanahu ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da taƙaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillah, Allah subhanahu ta'ala ya kamu yau, in ban manta ba, 15 ko ga watan Jimadal Ula, watan biyar na kalandar musulunci da wannan shekara ta hijiriya 1442, wanda ta yi daidai da 30 ga watan 12 na shekarar miladiya 2020. Za mu tashi a mulakhasul babi tasi. Mun ɗan yi bayanai guda uku, amma muka ce idan Allah ya raya mu yau za mu fara kawai, tunda ba a yi nisa da darasin a wancan karon ba. Dama idan aka yi wani babi aka gama shi aka sauke, sai malamin sai ya zo ya taƙaita mana bayanan, shine summary, shine mulakhas. Wato ya zo ya taƙaita mana bayanan a taƙaicin taƙaicewa na wannan babi gaba ɗaya. Sai ya taƙaita su a bayanai kusan 10. Na farko ya ce aslul baɗiniyati, asalin inda baɗiniya, masu da'awar ilimin ƙarƙashin ƙasa, ilimin ɓoye, asalin abin da ya haifar da su shine alghuluwu fi Ali ibn Abi Talib, shine wuce gona da iri wajen ɗaga matsayin Sayyidina Ali sama da inda Allah ya ajiye shi. Ɗaga Sayyidina Ali matsayinsa sama da inda Allah ya ajiye shine alghulu, extremism, mutum ya wuce gona da abu. Kun ga Kiristoci da suka wuce gona ga Annabi Isa, mai suka ce masa? Da farko suka ce ɗan Allah ne. Daga baya suka ƙara ɗaga shi suka ce Allah ne ma, ba ma ɗan Allah ba ne. To ka ɗaga mutum ka ajiye shi daga inda Allah ya ajiye shi daidai, ka ɗaga shi ka yi ta zuzzuga shi. To wannan shine guluwi, shine guluwi. Sufaye sun danganta salsalan sufancinsu zuwa ga Sayyidina Ali. Su ma 'yan Shi'a sun danganta salsalan limamansu ɗin nan ma'asumai ga Sayyidina Ali, saboda kawai ya auri 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na Fatima. Sai dai su 'yan Shi'a sai suka fifita shi Sayyidina Ali akan Abubakar da Umar. Amma su sufiya sun ajiye shi a matsayin shi na khalifa na huɗu, kuma sun amince da khalifancin shi shine na huɗu. Abubakar da Umar duka su ne farko suna nan, amma Sayyidina Ali ya fi su ilimi, ya fi su. To asalin baɗiniya kowa in ya tashi sai ya danganta kanshi ya raɓe da Sayyidina Ali, alhalin yanda Annabi Isa bai san abin da Kiristoci suka mai ba bayan Allah ya ɗauke shi, suka ce ɗan Allah ne, suka ce Allah ne, suke bauta mai har gobe ɗin nan bai sani ba. Haka shi ma Sayyidina Ali ɗin bai san waɗansu abubuwan ba. Amma tun a zamanin shi Allah ya nuna masa su Shi'a ɗin wanda suke Allanta shi har ya ƙona wasu da wuta. Abu na biyu, la asasa li da'awil batiniya, babu wata hujja Ga da'awar da baɗiniya suke yi, bi ikhtisasi Ali ibn Abi Talib bi ilmi al-baɗin, na cewa annabi ya keɓance Sayyidina Ali da wani ilimi na ɓoye wanda bai bayyana wa sahabai shi ba, Sayyidina Ali kawai aka sirranta wa wannan ilimin banda sauran sahabai. Wannan maganganun ba su da asali, ba su da tushe, ba su da hujja. Waƙad athbatna bil akhbari sahiha, Mala ya ce mun tabbatar da haka da hadisai ingantattu sahihai, ikhtisasu adadin kabirin min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yanda waɗansu adadi masu yawa na sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wanda annabi ya ta keɓanta su da waɗansu ilimi, wane ya keɓanta a kaza, wane ya ƙware a kaza, wane ya fi su wane sanin kaza, wane ya fi wane ya fi wane ya fi wane, aminin wannan al'umman wane kaza kaza. Duka sahabai irin waɗannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana matsayin kowa da irin baiwan da Allah ya masa da inda ya yi bajinta a fage na rayuwa ko na ilimi. Wannan bai nuna cewa don shi Sayyidina Ali an faɗa mai an nuna matsayin shi ya zamanto ya bige dukkan sauran sahabai ba. Mun ji Sayyidina Ali yana da daraja, yana da ƙima, ‘ya'yan baffanni ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi ya riƙe shi a gidan shi ya girma, sannan ya aurar masa da Fadima ‘yarsa. Sayyidina Ali yana da wannan darajar, ba mai korewa. Haka Sayyidina Abubakar shine sahibin manzon Allah, idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi ko la tahzan inna Allaha ma'ana. Sayyidina Abubakar ya abokantaka da manzon Allah, Allah ya saukar da aya akan wannan abokantaka. Thaniya ithnaini, ɗayan na biyun manzon Allah, da manzon Allah sallallahu ya zo hijira suka ɓuya a ƙogo, manzon Allah ya je gidan shi suka shirya suka yi komai. Sannan kuma sirikin manzon Allah ne, ya aure ma manzon Allah ‘yarsa, ya ba da dukiyan shi da abun da ya mallaka ga hidima wa musuluncin nan. Darajan da Allah ya masa shi. Sayyidina Umar shi ma inda duk ka ji Abubakar da manzon Allah za ka ji Sayyidina Umar su ne na uku duk inda suke. Kuma shi ma sirikin manzon Allah ne, ya aurar wa manzon Allah ‘yarsa Hafsa. Sannan shi kuma Sayyidina Uthman shi ne na ukunsu, wanda manzon Allah sarsala yake jin kunyansa, ya ce dukkan mala'ikun Allah suna jin kunyan Sayyidina Usman. Shi ne na uku a wajen wanda aka yi wa albishir da aljanna. Abubakar ne farko, Sayyidina Umar ne na biyu, Sayyidina Uthman ne na uku. Shi ko manzo Allah ya ba shi ‘ya'yansa biyu ma, ya ba shi Ruqayya, ya ba shi Ummu Kulsum, ɗaya da ta rasu annabi ya daɗa auren masa da ɗaya. Shi ‘ya'yan manzo Allah nawa ya aura ma? Dobul. Sayyidina Ali ya auri ɗaya. To me na cewa Sayyidina Ali ya yi overriding, ya yi overshadowing, ya rufe waɗancan, ya menene, shi ne kaza, shi ne kaza, mijin na Fatima, mijin kaza. Ga wanda ya auri biyu. To kowa da yanda yake ɓanta, falalan wannan gashi nan na wannan, wannan na wannan baya ture wannan, na wannan baya ture wancan, na wannan baya ture wancan. Ga sunan Khalid bin Walid, su Hamza, su wannan wane ne, Ibn Jarrah, aminin wannan al'umman, Abu Ubaida ya ce amintaccen al'ummata shine wannan. Ya ɗauka cewa sauran maciya amana ne? Ko an nuna sun ci ko ba sun ci amana? Ba haka ba ne. Manzo Allah yana kallon duk bai wanda Allah ya yi ma wani sahabi sai ya ce wannan ga matsayin shi, Wancan ga baiwan shi, wannan masu su suka haɗa hannu tare suka ɗaukaka musuluncin nan. To amma a zuguguta guda ɗaya da nashi, a ɗaga shi, a ɗaga shi, a ɗaga shi har a allantar da shi, saboda ba Yahuda ya jagoranci abu, sai kawai ya ce labbaika. Wannan shine mala ya ce wa qad athbatna bil akhbari sahiha, mun tabbatar, mun kafa hujja da hadisai ingantattu cewa ikhtisasu adadi kabirin min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi anwa'il ulum wal fada'il, cewa kowane sahabi da yanda manzo Allah ya nuna keɓantan da Allah ya masa na waɗansu falaloli da ilimi. Tadullu ala uluwi sha'ani sahaba, wannan yana nuna wato daraja da matsayin sahaban manzon Allah gaba ɗayansu, alladhina takharraju min madarasatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wanda suka yi graduating, at-takharruj shine graduate na makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suka fita suka yi karatu a hannun manzon Allah da makarantansa. Dukkansu kowa yana da nashi bajinta. Abu na uku, Ali ibn Abi Talibin, shi Sayyidina Aliyu dan Abi Talib, Allah yarda da shi, wa ghairuhu min sahaba, da sauran sahabai, yanfuna an anfusihim, dukkansu sun kore wa kansu da'awal baɗiniya na cewa sun san ilmul baɗin. Babu wanda ya yadda ya tabbatar da wannan wa kansa, cewa yana da wani ilimin da aka bashi daban ƙarƙashin ƙasan da sauran sahabai ba su san shi ba sai shi. Babu wanda ya fito ya yi claiming, ya faɗi haka ko ya yi da'awar haka, babu. Na huɗu, Sahifatu Ali ibn Abi Talibin, wannan littafin Sayyidina Ali da ake cewa Sahifatu Ali, la tatadammanu uluman batiniyyat, baya kunshe da wani ilimi wai na ƙarƙashin ƙasa ɓoyayye, abu ne sananne a ciki wanda kowa ya sani aka rubuta. Wa inna ma hiya muhawalatun litadwini ba'd ma sami'ahu anin nabi an rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Shi yayi ƙoƙari ne yayi ta rubuta, yana ajiye waɗansu maganganu da ya ji daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba'da wafati, bayan rasuwan manzon Allah. Yace na taɓa ji kaza daga bakin manzon Allah na ya rubuta, na taɓa jin kaza daga bakin manzon Allah ya rubuta, ya mai da shi kamar rekod ya ajiye shi. To wannan baya nuna cewa ai abun nan dama ba a san shi ba, an san shi, sahabai sun san shi, amma me yasa ya rubuta shi? Don na baya su tarar, don na baya su tarar. Magabatanmu da haddace Ƙur'ani kai suka yi shi da ka ba su rubuta ba da ba mu samu ba. To tunda in mutum ya rasu, wannan ya rasu, ya rasu, ba wani abu ajiyayye. Abu na biyar, Sahifatu Aliyin, littafin Sayidina Ali ɗin nan, tumathilu ma dawwanahu Abdullahi ibn Amr ibn al-As, daidai yake da abin da Abdullahi ɗan Amru ɗan As ya rubuta game da shi ma abubuwan da ya ji daga manzon Allah sallallahu ya rubuta su, kuma da izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abu ne sananne. Na shida, kadhibu da'awa ikhtisasi Hudhaifa bi sirrin nifaq duna ghairihi min as-sahaba, cewa an keɓance manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓance Huzaifatu bin Yaman shi kaɗai da sanin sirrin munafukai wanda manzo Allah ya bayyana masa su, shi kaɗai ya san su, duna ghairihi min sahaba, banda sauran sahabai. Wannan kadhibun, ƙarya ce. Ba inda manzo Allah ya sirranta masa waɗansu sunaye na sahabai, dama da su sauran sahaban ba su san su ba. Manzon Allah ne ya ce da za a tafi yaƙin nan, ya ce ga abin da wani da wani suka ƙulla a hanya, kuma Allah ya fallasa su, ya kunyata su.
Manzo Allah yake ce ma Huzaifa, ashe wane da wane ga abin da suka kulla mu. Da za a fita yaƙin ina kenan, Tabuka ko? Suka kwance sirdin manzo Allah sarsa, suka ƙi ɗaura shi saboda manzo Allah ya zame ya faɗi, ya karya wuya ko kuma ya halaka. Subhanallah. Allah ya mai wahayi, shine ya ce, oh, ga abin da su wane su wane suka kulla, amma Allah ya fi su. Wai shine don ya faɗa masa shikenan an keɓance shi da ilimin sirrin sanin munafukai. Da yawa sahabai sun san su. Suna na Aisha, Allah yarda da su. Wal amru la yata'addan shigali Hudhaifa akthara min ghairihi. Shi ma al'amarin bata canja zani ba, shi ma Huzaifa ya shagaltu yadda saura masu ma suka shagaltu. Shi ya fi shagaltuwa ne ga sanin fitinun da za su faru nan gaba da yadda fitinun za su kasance. Wa amma ma ya arifuhu Hudhaifatu yusharikuhu fihi kathirun min sahaba. Bin abu da sahabai Huzaifa ya sani ɗin nan ya faɗa ya rubuta, da yawa sahabai sun sani. Shi su sahaban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suna lizimtan manzon Allah dare da rana. To takan ni ran da na zo wajen manzon Allah na ji wani abu, takan ku sauran ba sa nan a ranan. Wataƙila a hanya ta tafiya yaƙi kawai ina dab da manzon Allah muna magana, sai ya ce mun ka san kaza da kaza, a irin dai abun nan ɗin nan kawai sai a ce kawai ya keɓance ni da abin da saura ba su sani ba, ko wani sirri ne da bai dace a sani ba sai shi kaɗai. Wannan ba haka ba ne. Wa kullum minhum ya'rifu ma nama ila amalihi min ahdathin laha tarafun ma'an nifaq. Duk sahabai sun san iri yadda munafukai suka yi ta ba da gudunmawa da suka da zagon ƙasa da ɓarna, kuma sun san su. So ba wai mutum ɗaya ba ne aka keɓance shi da su. Al'amari na bakwai, amrun nifaƙi wal munafiqin. Shi al'amarin munafurcin da munafukan da suka rayu a Madina, makshufun fi mujtama'il Madina, abun a fili yake ƙarara a cikin garin Madina, ba wanda bai san munafukan nan da kuma al'amarin munafurci, sun san su da yawa. Sawa'un ala mustawal afrad, waɗansu an san su a ɗaiɗaikunsu, bi ayanihim, waɗansu an san su in person, haka shine ayan, an san wane, wa asma'ihim, an ma san sunayensu, au bi tahdidi sifatihim, ko kuma a faɗi sifofinsu, mai sifa kaza, mai sifa kaza, mai sifa kaza, sai kaga sifofin wane yana da irinsu. Wa tasarrufatihim, da yadda suke behaving, da yadda take-takensu, da take-takensu duka an bayyana. To tunda an ce munafukai ga take-takensu, da ka gani kawai ka san su, ga irin take-taken. Yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayatul munafiki thalatha, alamomin gane munafiki uku ne. Idza haddatha kadhaba, duk lokacin da yayi magana sai ya hada da ƙarya. Wa idza wa'ada akhlafa, idan yayi alkawari ya saba, bai taba cika alkawari. Wa idza atumina khana, idan aka bashi amana ya ci amana. Ana faɗan wannan sifofin, he kaci a he wane ya zo ma, wane ya zo ma, wane ya zo ma. A nan wani ne ya kira maka sunan shi ya ce wane munafiki ne ga sunan shi, ko kuma da aka faɗi sifofin kaga kawai sun ya shiga ƙarƙashi. Na'am? Kawai ya shiga ƙarƙashi. Kawai shi kenan. Ko kuma take-takensu aka faɗa ma kawai kana Ana faɗa ma ga take-takensu, ga yanda suke, he kaga wane kawai yana da irin wannan, shikenan. To akwai wanda ake gane su da aka bayyana sifofin munafukai aka gane waɗansu da sifofin. Da aka bayyana take-taken munafukai ana faɗansu sai aka gane wasu, waɗansu kuma an faɗe su maƙarara da sunayensu. Duka abu ne al'amari ba ɓoyayye ba ne a Madina wannan lokacin. Alkitabu wa sunnatu kashafahum, alƙur'ani da sunna manzo Allah ta tona asirinsu. Yanzu Allah Maɗaukakin sarki musari a cikin suratun Nisa'i yana cewa innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Can a farkon Bakara Allah ya ce yukhadi'una Allah walladhina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu maradan wa lahum adhabun alim. Wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Wa idha qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu anu'minu kama amana as-sufaha. Can a cikin suratul Baqara ɗin idan ka ƙara shiga, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sake su bayanin munafukan. Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladdul khisam. Wa idha tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al hartha wan nasla wallahu la yuhibbul fasad. Wa idha qila lahu ittaqillaha akhazathu al izzatu bil ithmi fahasbuhu jahannam wala bi'sal mihad. To haka za ka yi ta gamuwa da su. Wa idha qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allaha illa qalilan mudhabdhabina bayna dha la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i wa man yudlilillahu falan tajida lahu sabila. Shine wa idha laqul ladhina amanu kenan qalu amanna wa idha khalaw ila shayatinihim, shine muzabzabina bayna dhalika la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Alladhina yatarabbasuna bikum fa in kana lakum fathun min Allahi qalu alam nakum ma'akum wa in kana lil kafirina nasibun qalu alam nastahwiz alaykum wa namna'akum min al mu'minin. Haka zaka samu sifofinsu da yawa, Qur'ani ya tona su. In ka je suratu Tauba galibin ayoyin na munafukai ne. To Qur'ani da ya tona asirinsu ya fallasa su, sai ka ga kawai sun zamanto transparent, ga sunan ana ganin su ma kawai. Na'am, duk ga sunan. Fama lakum fil munafiqina fi'atayn wallahu arkasahum bima kasabu. Gashi nan. To saboda haka ba wai annabi ba ne ya kira wani sahabi Huzaifa ya sirranta masa, zo in baka list ɗin munafukai kai kaɗai kawai ba wanda ya san su sai kai. Babu, wannan bai kasance ba. Duk sahabai sun san su. Da an zo da an shelanta fita yaƙi sai ka ga munafukai, sai ka ga ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa. Za ka ga mot ɗinsu ya canja da sun ga an shelanta za a fita jihadi, sai neman uzuri, wallahi inna buyutana auratun wa ma hiya bi auratin in yuriduna illa firara rabbana lima katabta alaina alqitala laula akhartana ila ajalin qaribin qul mata'ud dunya qalilun. Ga sunan suna ta neman excuses na zullewa daga yaki. Allah ce ga kuma rantsuwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, dama za a mun aiki ran laraban da za a tafi yaƙin, ina da appointment da likita, billahi lazi. Ga rantsuwa, ya halifuna lakum yurdukum, rantsuwa duka ga sunan. Wa amaluhum baina sahabati ja'alathum ma'rufin, irin ayyukansu da yanda suke gudanar da rayuwarsu a tsakanin sahabai ya sanya duk sahabai sun gane su.
Hatta tarra Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawman an yuhaddidahum ala al-minbar. Har wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci waɗansu ma akan mimbari. Yana huɗu ba ya ambaci sunan waɗansu. Wa yunadi alaihim, manzo Allah ya riƙa musu mugunyar addu'a ta Allah ya karya su, ya halaka su, ya la'ance su fil masjid. Yarahumun nasu hatta ya amana al-islamu min janibihim. Saboda annabi ya yi amfani da wannan daman ya ambaci waɗansu saboda sahabai su san su da kyau, su san kuma irin zaman da za su yi da su saboda kada su cutu. Daga cikin halayensu Alkur'ani ya sauka ai da aka suka gina masallacinsu can Masjidu Dirar, wanda suke so su raba kan al'umman musulmi, su ce ai tunda na manzan Allah ya yi nisa ga wani sun gina a anguwa kawai waɗansu sahaban sai su riƙa sallah a can kawai. Allah me ya ce? Ya ce la taqum fihi abadan, abadan ya Muhammadu, kada ka yadda. Suka gayyaci annabi ya buɗe musu masallacin. Allah ce la taqum fihi abadan, Muhammadu kada ka yadda ka je kai sallah a wannan masallacin. Da masjidin ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fi. Masallacin da aka gina tun farkon al'amari shine su Quba. Masallacin Quba shi ya fi cancanta. To wancan ɗin Allah ya tona asiri ya ce in suna so su kashe wani musulmi su yi assassinating nashi, to can za su gayyace shi. Sayyidina Umar a zo a mana lecture, a mana nasiha a masallacin mu can da muka buɗe. To sai a mai ambush a hanya a kashe shi. Shi yasa aka kira shi Masjidu Dirar. To kaga duk an san su wanda suka gina can inda wanda abin nan duk irin waɗannan ayoyin sun yi exposing munafukai da yawa. Ba wani sahabi ba ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sirranta masa sunayensu. Na takwas, jirabal ilmi alladhi ashara ilaihima Abu Huraira. Akwai can inda muka yi a ciki inda Sufiya suke kira Abu Huraira wani buhu ne na ilimi. Jirab shine buhu. To yahtawiyani akhbar al-fitan allati satazharu lin-nas. Abinda Abu Huraira din ya rubuta ya tara abubuwa ne da za su faru na fitintinu wanda suke nuna alamun alkiyama. Alamun alkiyama. Shi ya zo ya rubuta dukkan abin da ya ji daga bakin manzo Allah. Ko manzo Allah din yana faɗan shi, yana faɗan shi gaban jama'a, sai dai su ɗauka su rubuta su yi compiling saboda kar abun ya kuɓuce ma wasu. Fitinun nan da za su faru duka, wani zamani zai zo, wani lokaci zai zo, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inda kisa zai yawa, kisa zai yawa. Yace za ka tarar da waɗanda aka kashe ɗin ba su san wanda ya kashe sun ba. Su ma wanda suka yi kisan da za ka kawo waɗancan ka ce kun san waɗannan ba mu san su ba, me yasa kuka kashe su? Sai dai ka ji sun ce kai sharrin shaiɗan ne kawai. Ai haka ne an san wai shaiɗan ne ya sa shi, shaiɗan ne ya sa shi. Akwai wata mata da aka kama wani ya yi ma wata yarinya fyaɗe, ‘yar ƙarama. Ta burge ni matan, ina jin ko DCO ne ko DPO, ta yi ta gaggalla masa mari yaron. Yana cewa sharrin shaiɗan ne. Ta ce ina shaiɗan ne yake, ba ni lamban wayan shaiɗan in kira shi wanda ya sa ka wannan aiki. Ina kuka gamu da shaiɗan ɗin da kace shi ya sa ka? Ina anguwansu, ina adres ɗin gidansu? Ko dai kai ne shaiɗani? Ya ce eh. Ya sha mari. Ta burge ni matan wallahi. Ina shaiɗan, ina kuka gamu har ya kira ka ya ce kar ka je gun karuwai ga sunan, ka je gun wannan yarinyan? Ina shaiɗan ɗin, ba ni namban wayan shi tunda har ya kira ka, baka da namban wayan shi? Sai ta daddalla mai mari a caji office. To mai kisa bai san wanda ya kashe ba, bai taɓa ganin shi ba, ko bai ci mai wani abu ba, bai zalunce shi ba, haka kawai.
Manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa. Ya ce alkiyama ba za ta tashi ba, in ji manzon Allah, sai mutum ya kashe ɗan baffansa, ɗan ƙanin baban shi don abun duniya. Sai wa ya kashe ƙani, wa ya kashe ƙani, ƙani ya kashe wa, makwabci ya kashe makwabcinsa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya riƙa faɗa sahabai abin da za su faru, sai suka riƙe baki. Ko bai ce ma bai ce banda zamaninsu ba, ya ce kawai nan gaba kawai. Sai sahabai suka yi ta mamaki, suka ce ya Rasulallah, wannan kisan da za mu riƙa yi wa junanmu muna cikin hankalinmu kuwa a lokacin? Sai manzon ya ce a'a, za a cire hankalin. To ni ne sai na fassara hankalin, abin da ke cire hankalin tsananin son siyasa, tsananin siyasa da son mukami, tsananin son kuɗi, sai su ƙwaya da ake sha da shaye-shaye. Idan ka duba majoritin masu wannan ta'asan sai sun sha ƙwaya, sai sun fita hayacinsu suke yi, sai sun fita hayacinsu. Ko Boko Haram nan idan aka yi storming camp ɗinsu, matattaransu, idan aka kai hari sai kaga an samu kwalayen ƙwaya. Duk dazukan nan da ake garkuwa da mutane, wanda suke kuɓuta ɗin in sun dawo sai sun ce maka shaye-shaye ba abin da ba sa sha a can. Ɗaya ma ya ce helicopter ne ma take zuwa ta sauke musu ta tafi a cikin dajin, cikin waɗanda aka kama suna wannan abun. Helicopter ce take zuwa ta abin nan. To wannan abun an daɗe da yin shi lokacin gwamna Ramalan Yero a nan. Da yawa a nan an san inda aka samu wannan ɗan jirgin, menene sunan shi? Drone. A nan a birnin Gwari wajen Giwa. Ya daɗe yana abin nan. To wani manomi ya je noma haka sai ta faɗi a wajen. Shi dai ya zo noma ya ga abu yana ɗan haka a ciyawa, yana haka, yana ƙoƙari ya tashi ya kasa. Sai ya je ya faɗa aka ya ce shi dai ga wani ɗan ƙaramin jirgi ya gani. Wannan a lokacin gwamna Ramalan ne. Kafin ka ce kwabo an ce ya kai shi Abuja, amma za a kai shi Abuja. To a nan ɗin ya daɗe a dajin yana ɗaukan duk wannan sashin. Waye turo shi? Lokacin aka kawo shi nan ina ciki wanda suka je suka ɗan duba shi. Suka gan shi ɗan abu haka akan tebur haka aka ajiye shi. Ko fika-fikin ne ya karye ko menene dai oho dai ya faɗi kawai manomi ne ya je ya gan shi. To ire-iren waɗannan da ake sakewa a dazukan nan suna da yawa. Abu ne daɗaɗɗe ne kawai. To Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To saboda haka idan fitinun nan da annabi ya faɗa ba su faru ba, to ya nuna annabi ma ba sadiqul masduq ba ne. Ba yanda zai faɗi abu zai faru kuma a zo a ce wai an magance abun an hana shi faruwa, ba zai yiwu ba. Sai ya faru. Mu'ujiza ce. Mu duba Abu Lahabin, baffan manzon Allah. Lokacin da ya zagi manzon Allah, ya insulting manzon Allah yana wa'azi, ya ce tabballaka, ka halaka, kan wannan maganan banzan ne ka kira mu wai kai manzon Allah ne? To tun a lokacin ayan tabbat ya da Abi Lahabi suran ta sauka. Abu Lahabin ya karanta ta ya tsorata. To da ya musulunta mana, sai da ya kusan shekara 10 ayan ana karanta ta. To da ya gudu ya musulunta mana. Idan ya musulunta annabi ya yi ƙarya kenan, ayan ta yi ƙarya kenan ai. Saboda Allah ya yanke kawai wa mra'atuhu hammalatul hatab, da shi da matan shi. Kuma har duk inda ya shiga ya ce fa ya san annabi in ya faɗi abu baya ƙarya. Gashi an ce ya halaka kuma ya halaka shi da matan shi. To da in Allah da ya gudu ya musulunta ya tsorata mana. Amma da yake Allah dai ya zartar ɗin bayan da ya iya, a hakan ya mutu. To saboda haka abin da Allah da manzonsa suka ce sun faru alamu ne, sign ne na alkiyama, to dole su faru ɗin kawai. Dole su faru ɗin. Ina fata an gane. Kun tuna hadisin da manzo Allah ce lokaci zai zo Saboda tsaban fitinu da kashe-kashe, mutum ya wuce kabari, ya kalli kabarin, ya fada, ya rungumi kabari, ya ce ina ma da shi ne a ciki, ina ma da shi ne a kwance a wannan kabarin. Problem ɗin idan ya faru a lokacin wane, sai a ce wane ne sakacin shi kawai, amma dole ya faru ne kawai. Sai dai Allah ya kaddara a lokacin shugabancin waye, a lokacin suwaye. Akwai waɗannan abubuwan waɗansu da suke baya sun karanta su ba su gansu ba, amma mu da yake Allah ya kaddara za mu gani, mun gani ɗin, mun ga ana cikin haka ɗin. Ina fata an gane ko? Wannan shine waɗannan fitinun. Duk wanda ya karanta hadisan manzon Allah da yadda ya bayani alkiyama da alamunsa, wani malam Sheikh Alwabili ya tara su a nan a cikin Ashratu Sa'a, su 55 ne alamomin nan. Waɗansu tun zamanin manzon Allah suka faru, sai malamai suka raba su, akwai ƙananan, akwai major one, manya-manyan. Zina za ta yi yawa, liwaɗi zai yawa, tawaye mudu zai yawa. Duk annabi ba faɗa alamun kiyama ba ne? Sun faru ɗin. To gaya mun wa'azin da ya hana tawaye mudu. Yawan buɗe makarantu da ake yi, da yawan masallatai, da yawan huɗubobi, da yawan tashoshi na Sunna TV, Manara TV, Afirka TV 3, Alwisal, kaza kaza, gaya mun ya canja tawaye mudu? Na? Bai canja ba. Ya hana zinan, ya hana shan giya? Bai hana ba. To saboda haka in abu ya zo na kashe-kashe ɗin nan, sai ya wakana inda manzo Allah ya faɗa. Duk tsaron mai tsaro, duk jirgin mai jirgi, duk missile ɗin mai, duk kwamfutan mai kwamfuta, ƙaulun ne. Wa man asdaqu minallahi hadithan, babu wanda ya kai Allah abun nan. Aiki alamun kiyama ne su ne. Allah uban ya kyautata ƙarshen mu ɗin. Sai dai mutum sai ya iya iya nashi, ya kiyaye hannun shi daga faɗawa cikin, ya kwaɓa hannun shi cikin jina ne, ko dukiyan wani ko mutuncin wani. Shi ma shugaba da jami'in tsaro ya yi iya iyawar abin da zai yi, a bar wa Allah abin da ya rage kawai. Yanda baka iya hana zina ba, yanda ba iya hana tawaye mudu ba, yanda ba a iya cin amana ba, yanda ba iya hana liwaɗi ba, yanda ba iya hana kaza kaza ba, to abun shi ma wancan sai dai mutum ya iya ƙoƙarin shi. Amma wa kana amrullahi maf'ula, al'amarin Allah dole ne, in ji Allah, sai ya kasance. Ba wanda isa ya komar da abun da na aiko, ba kuma wanda isa ya jawo abin da ban aiko ba. Sai dai in lokacin ya yi, ka ce eh, to ga lokacin da manzon Allah ya faɗa, mu koma gefe. To ce fitina in ta zo, wanda yake zaune a gida ya fi wanda yake kofan gida alheri. Wanda yake a kofan gida a zaune ya fi wanda yake miƙe yana leƙawa haka alheri. Wanda yake tsaye yana leƙawa ya fi wanda zai taka ce bari in je wajen in gani. Masu zuwa su gani ɗin, da wanda yake sauri da wanda yake tafiya ya fi mai sauri. Mai saurin ya fi mai sheƙawa a guje za a je a gani. To ya ce duk wanda ya je wajen kuma sai fitinan ta zarge shi, ta lankwame shi. Duk ya faɗi za su zo ai, duk ya faɗa. Ga lokacin cin mutuncin jama'a ya zo, kama harcenka, kar ka tafi da haƙƙin wani. Yau sai ka ga wani ya maka jafa'i daga nesa kawai saboda yana da Facebook, yana posting, ba ka taɓa ganin shi ba, shi ma bai taɓa ganin ka ba, amma harcen shi ya taɓa ka. Kai ma baka taɓa ganin shi ba, harcen ka kawai ya taɓa shi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi ce idan kana so ka ga abin da ke yawan kifar da mutane a wutan jahannama, su fada ta fuskokinsu ko ta karan hancinsu haka, hasa'idu me alsinatihim, yawan girbe-girben harce, zagi, aibanta mutum da harce, a rubuta kalma a jefa ma mutum, ba wanda ya tsira. To Allah Ubangiji ya rufa mana asiri.
To wannan shine fitan allati satazharu linnas wa laysa fihi ma ilmun batinun akhar. Fitinun nan duk annabi yayi bayanin su, babu wani abin da ya buya wai Abu Huraira kawai aka keɓance. Aw ta'wilun batiniyyun yunaqidu zahir alqur'ani was sunna, babu wani tawili murda ma'anan abu wai wanda ya saba wa yanda aya ta faɗe shi ko hadisi ya faɗa. Wala yujadu dalilun, babu wani dalili da ya tabbatar da an keɓance Abu Huraira da wannan. Au burhanun ko hujja ma'aman yaz'amu hadhihi al-abatil, wanda suke ce Qur'ani yana da kowace aya tana da fassara na zahiri, fassara na ɓoye, duk hadisi ma yana da fassara na zahiri, yana da na ƙarƙashin ƙasa, babu. Abu na gaba, alfikrul batini la asla lahu fi din. Wannan aƙida ta baɗiniya, ta ilimin ɓoye, ta ilimin ƙarƙashin ƙasa, bai da asali a addini, bai da asali a addini. Shine yan secret, shine baɗin, abinda ake yin shi a ɓoye, a rufa-rufa. Yanzu idan ka duba yan cult, yan Freemason, idan ka riƙa duba alamunsu na wannan triangle ɗin nan da wani ido, idan ka duba kundin da wani zai baka ɗan tsubbu, shi ma sai ka ga triangle ɗin nan, sai ka gan shi a jikin kundi. Waɗannan sun bullo da rigan addini, waɗancan sun bullo da rigan kaza, waɗannan su bullo da rigan kaza, waɗancan su bullo da rigan kaza, amma komai nasu ɗaya ne. Iri waɗannan sign ɗinsu da suke rubuta, alamunsu ɗin nan na ƙungiyarsu, duka za ka samu, duka za ka samu ɗaya ne. Ka duba kundaye na da, ku ga duk waɗannan sign ɗin 'yan Freemason za ka ga akwai a jikin kundayen nan. Sai dai wannan aka bullo maka da addini, a yanka ƙulhu Allahu a jefa a ciki, a yanka nan, a yanka nan don ka yadda. Mu fa Ƙur'ani kawai muke amfani da shi, haka boka zai nuna maka, mu fa da Ƙur'ani kawai muke addu'a. Amma malam kai bukka a bakin rafi, Ƙur'anin a yi shi a masallaci mana, amma ka yi shi a ƙungurumin daji sai an je an hau dutse an bi ƙogo a same ka. Amma Ƙur'ani kawai, mu Ƙur'ani kawai muke karantawa jama'a a samu biyan buƙata. A karamakalla, amma aka je ƙungurumin daji cikin ƙogo kuma ga kana a tuɓe, Ƙur'ani kawai. To haka za a shigo ka. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Ka san ɗan boko zai cuci ɗan boko, sai je masa da coat da necktie da wata 'yar briefcase haka da waɗansu manya-manyan bairo da baƙaƙen gogul. Ta ya idan za a yi dufin malai a zo a jallabiya mai kyau da carbi ana astagfirullah, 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 ana ta abin nan. Ina baƙo? A yana masallaci tun ɗazu. Allahu akbar. Bai ma zama abinci a waje. A masallaci ki ka wannan akwai imani. Idan soja zai dufin soja, ya kaga wani ya manna kaki na ƙarya ya sa two star, da an zo gate ya kaga an buɗe, ya kaga tun ya dufi. Idan sarakuna ne aje da wani ƙaton rawani an sa haka, an sa wata alkebba an ɗora ana tafiya, za a je dufin. Yanda kake haka mai dufin zai bullo maka, haka mai dufin zai bullo maka. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wa inna ma huwa nata'iju mu'amara, shi ilimin baɗiniya wani zagon ƙasa ne kawai, wadihatin ƙarara al-ma'alim, wanda kawai hanyoyin shi ma sanannu ne alal islam, zagon ƙasa ne kawai don rusa musulunci. Tahdifu ila ta'tilil Qur'an, wanda asalin manufansu da target ɗinsu shine a ɓata Qur'ani, wa inkaru sunna, a kashe sunnan manzon Allah kawai, a kashe sunnan to an saukar da aya an ce ka bari kaza, kaza haramun ne, shan giya haramun ne, sai wani ya sha ya ce ai ayan tana da ilimin baɗini da yanzu ta halatta a sha. To me alƙur'ani abin nan? Duk abin da ka ba shi zahiri da baɗini, in za a kama ka a zahirin he ka gangara ta baɗini, in ta baɗini aka bullo maka he ka gangara ta zahiri. To haka za ka tara.
Ya tariful batiniyun, su ‘yan baɗiniya sun tabbatar, sun yi confessing ki annahum kanat i'tiqadatuhum bi mazaji din bil falsafati al aqlaniyyati ta'limiyya, cewa sun kwaba fahimta addinin musulunci da philosophy da falsafa, wa atamadu afkar, kuma suka zo suka yi tabbatar da waɗansu ideology, suka shigar da su a cikin addinin musulunci, wa nazariyat, da waɗansu tunani irin na mutanen Greek, Girkawa da makamantansu. Wada'uha min indi anfusi, wanda su suka zauna suka ƙirƙiro su, suka cusa cikin addinin musulunci. Hatta kharaju min da'iratil Islam, sai da suka fita ma a cikin scope, wato cikin da'iran musulunci gaba ɗaya, sai da abin aƙidar ta fidda su ila aqidati tolofiya. Tolofiya wannan aƙida wani ideology ne an kama a ce Orosto ko Girkawa ko Tolofias, fasida, mummunan aƙida. Tashabuhul fikrul batini inda al-batiniyyati wa shi'a, wato aƙidar baɗiniya suna tafiya kunnen doki da aƙidan shi'a, domin shi ma shi'a shine menene? Ka ɓoye aƙidarka, kada ka nuna, ka bayyana saɓanin, shine taƙiyya. To baɗiniya ne ai. La yumkinu dhabtu ulumil baɗiniya, ilimin baɗiniya ba ka iya iyakance shi sam. Fallabzu fil Qur'an, duk lafazi idan ka ɗauko shi a Ƙur'ani, lahu dalalatun tukhaliful ma'ana. Yanzu idan ka kawo aya kace ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Me faghsilu wujuhakum? Me wujuh? To duk kalman da ka ɗauka Ƙur'ani a yanda ka santa wujuh, sai a ce to kuma tana da wata fassaran da ba wujuh ɗin ba. Duk kalma sun bata ma'ana biyu. Yawwa, zai iya zuwa in ya ga dama ya ce kafa shine wujuh ɗin a ilmul baɗin, can a ilmul zahir kafa ita ce wujuh ɗin. Giya haramun ne, ya an tabbatar maka giya haramun ne, ga ta kana ganinta, sai a ce to wannan giyan kuma tana da wata ma'ana da ake kiranta zuma ko nono. Saboda haka in ka ga ɗan baɗiniya yana kwankwaɗa giya, in ka matsa mai ce Allah sarki, kai ɗan ilmun zahir ne, eh, kada innamal khamru wal maisiru ka karanta, khamru kenan kai ka faranta, eh, to ka karanta ma'anan khamrun in a ta ƙarƙashin ƙasa, a'a, to je ka, ni nono nike sha ko zuma. Saboda inda ka san ilmul baɗin da ka fahimce ni cewa nono nike kwankwada. Ina fata an gane ko da makamantansu. To haka za ka tarar. To shine wai duk wani lafazi a cikin Ƙur'ani yana da ma'anan da yake saɓawa al-ma'anal muta'arafu alai, ma'anan da aka fi sanin shi inda arabi, inda lisanin a harshen larabci. In an ce alyadu wa aidiyakum ilal marafiki, kaga alyadu a wajen harshen larabci hannu. To shi na baɗiniya yana da ma'anan da ya saba ma wannan harshen larabcin da ka sani da suka kira wannan abun da suna kaza. To shi yasa za ka ga fa ake zinace zinace da mata, a ce ina ba zina ba ne shehi bai, wannan taƙiyin Allah ne, bawan Allah ne, za ka tume shi cewa zina yake yi? Ka zauna ka fahimce shi, za ka gane ba zina ba ne, lada ma yake samu. Haka za ka tarar. Subhanallah. Wa bitali tajidu anna min al-yasiri munaqashati man yunkiru wujudallah. Za ka ga yana daga sauƙi in ka tashi tattauna da wanda yake musun ba Allah, sai ka samu tattaunawa da shi ya fi sauƙi ma akan ka tattauna da ɗan baɗiniya. Shi wanda bai san Allah ba kwata-kwata, in ka tashi kiran shi a musulunci, ka riƙa kawo masa hujjoji, sai ya fi saurin musulunta ya karɓi musuluncin dan ka gamu da mai wannan tunanin na baɗiniya. Shi duk inda ka kira shi sai ya ɓullo ma ta wancan ƙofa, ya ce kai a nan kai ɗan Ilimin zahiri ka sani, ni kuma a baɗini ne. To irin waɗannan kwata-kwata ba sai dai ka buga ka ƙyale su da ƙyar su shiryu zuwa ga addini. An tunaƙisha batiniyan ya fi maka sauƙi ka tattauna da wanda yake musun cewa ba Allah akan ka tattauna da wanda yake da wannan ilmul ba'in ɗin. Fa mujadalatul munkiru bil Qur'an, idan mutumin da yake musun cewa shi bai yarda da Qur'ani ba, ka zo kana tattauna da shi a hankalce, zai imani da ƙur'ani ya karɓe shi, tusilu ila natija. Amma ammal baɗiniyu, idan ɗan baɗiniya ne da ya ce bai yadda da ƙur'ani ba, ka zo wai za ka tattauna da shi ka gamsar da shi. Fa inna munaqashtahu bil qur'ani, idan ka masa ayoyin alƙur'ani, qala laka lahu ma'anan akhar baɗini, yana da wata ma'ana daban ta ɓoye. Fa anta tasilu ma'ahu, fa anna tasilu ila ma'ahu natija. Irin wannan ya za ku yi ku samu sakamakon tattauna har ya musulunta? Ga giya, ka ce wane kana shan giya, Allah fa ya haramta giya, innamal khamru wal maisir wal ansabu, qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al khamru ummul khaba'ith, qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam giya uwar ita ce matattaran dukkan zunubai. Ma askara qaliluhu fa kathiruhu, kathiruhu fa qaliluhu haram. Duk abin da yake sa maye, komen kankantan shi, inda mai yawa na sa maye, komen kankantan shi haramun ne. Ya ce ka gama jan ayoyin, eh. To kana nufin wannan shine giyan wannan? Ya ce to kai a iliminka na zahiri kenan. Baka ji Allah ya ce wa anharun min labanin ba? Baka ji Allah ya ambaci nono ba? Wa inna lakum fil an'ami la'ibratan nusqikum mimma fi butunihi min bayni farthin wa damin labanan khalisan sa'igan lisharibina. Baka ji Allah ya ce na fitar muku da nono fari sab fari sol tsakanin tukar dabba da jini a hantsanta, nono mai daɗin kwankwada. To kai yanda kake kallon wannan giya ne a iliminka na zahiri, ni kuma shine labanan khalisan ɗin a ilimina na baɗini. Ya ce mu je ɗauko taba, na ji ka ce taba ma ba kyau ko? Mu je shi ma. In ka kama ya ce to taba ga ma'anan shi can a baɗini. Ku iliminku matsalanku da ku shi yasa ba kwa zama tare da mu. To a halatta maka haram yanzu da kafa hujja da wani ilimin baɗini. Na ƙarshe, yukhaliful fikru sufiyu afkar al-batiniyya fi tamassukihi bi mahabbati al-khulafa'ir rashidin. Inda aƙidar sufaye ta saba da aƙidan 'yan baɗiniya. Su sufaye suna respecting khalifofin manzo Allah guda hudun nan, Abubakar da Umar da Usman da Ali, suna respecting ɗinsu. Kuma sun yadda Abubakar shine na farko a falala, sai Sayidina Umar, sai Sayidina Usman, sai yanda aka yi ranking ɗinsu aka jero su. Su kuma 'yan baɗiniya ba su yadda da wannan ba, shi yasa Shi'a kuke gani ba su yadda da Abubakar, ba su yadda da Umar, ba su yadda da wa Uthman, duka kafurai ne la'anannu a wajen su, wal iyazu billah. Ma'al guluwi fi mahabbati Ali, sai dai sufiya din nasu kawai sun tsananta wajen daga Sayidina Ali da ƙaunarsa wa alil baiti da matan iyalan gidan manzo Allah, nan suka haɗu da Shi'a ko? Yawwa. To su sun fifita Ali, sun ɗaukaka darajan Ali, duk da haka sun yadda cewa Abubakar dai yana nan a matsayinsa, Umar ma, a Sayyidina Usman ma yana nan. Su ma Shi'a sun ɗaga Sayyidina Ali ya wuce iyaka da iyalan gidansa, amma ba su ko ba suna la'antan Abubakar da Umar da Usman. To wannan shine summary, in summary abunda muka yi a chapter 9 a darsu tasi ɗin nan kenan. Yau mun yi shi, mun gama shi, kuma an yi summarizing nashi, an takaita shi, an ji bayanai a taƙaice game da babin. Wannan duka mun yi su don kawai in aka gama babi sai a ɗan tunatar da kai waɗansu points wanda za ka riƙe kawai. Wannan shine abin da ya sauƙaƙa a yau da izinin Allah subhanahu wa ta'ala.
In Allah ya raya mu mako mai zuwa, za mu ji darasi na gaba insha Allah. Ai gobe, wai ma Yusuf.